Da asuba.
To a labaran za ji cewar Gwamna Abba Kabir Yusuf ya jagoranci raka Sarki Sanusi fadar masarautar Kano a tsakiyar daren jiya. Kwankwaso ya ce ba shi ne ya ba da umarnin mai da Malam Muhammadu Sanusi kan matsayin sarkin Kano ba. Mai horas da Super Eagles George Finidi ya fito da jerin suna 'yan wasan da za su kara da ƙasar Afirka ta Kudu da Jamhuriyar Benin. Sannan ƙetare, ƙungiyar Tarayyar Turai ta Allah wadai da matakin da Rasha ke ɗauka na cire alamomin da suka raba kan iyakarta da Estonia. Musaro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sanyin safiyar wannan rana ta juya ta Asabar, 17 kenan ga watan Zulkada 1445 bayan hijira. Bayan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, daidai kenan da 25 ga watan Mayu na shekara 2024 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa da zan karanta muku labaran a halin yanzu. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa riƙe mataimakinsa Comrade Abdulsalam Gwarzo da wasu manyan jami'an gwamnati, ya jagoranci shigar da mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu fadar masarautar Kano a tsakiyar daren jiya. A wani babban bidiyo da ya bazu a shafukan sada zumunta, an ga ayarin motocin gwamnan Kano na shiga cikin masarautar Kano tare da Sarki Sanusi a daren jiya. Hakan da ya baya rasa nasaba da wasu rahotanni da ke cewa tsohon sarkin Kano da gwamnati ta sauke Aminu Ado Bayero na kan hanyar sa ta komawa fadar masarautar Kano daga Abuja. Wata sanarwa da sakataren da labaransa Abakar Balarabe Ƙofar na Isa ya fitar ta buƙaci magoya bayan Aminu Ado Bayero da su fito su tare shi da safiyar yau Asabar a filin jirgin saman Aminu Kano da raka shi gidan Dabo. To sai dai gwamnan Kano ya jagoranci raka Sarki Muhammadu Sanusi na biyu fadar sa tsakar daren jiya. Idan ba manta ba, gwamnan ya sar da mai da Malam Muhammadu Sanusi na biyu kan matsayin sarkin Kano na 16 bayan rushe sabbin masarautun Kano da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samar. To hakan na zuwa ne yayin da jagoran jam'iyyar NFF na ƙasa, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya ce babu hannunsa wajen da Malam Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano. Sarki Sanusi ya zama sarkin Kano na 14 a shekara 2014 bayan rasuwar marigayi Ado Bayero. Sai dai tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya sauke shi daga kan sarautar kafin daga bisani gwamnati mai ce ta mayar masa da rawanin sarautar Kano. A wata hira da Kwankwaso da sashen Hausa na BBC a jiya, ya ce ba shi da wata masaniya kan mayar da Sanusi a matsayin sarkin Kano, amma zai nemi ƙarin bayani a lokacin da ya zo nan Kano. To yayin da yau take ranar tsaftar muhalli a ƙarshen wata nan Kano, kwamishinan muhalli da sauyin yanayi Honorable Nasiru Sule Garo ya umarci dukkanin dakarun tsaftar da su sanya ido tare da tabbatar da bin dokar a lungu da saƙo na matakin al'umma. A wani saƙon murya na tunatarwa, Nasiru Sule Garo ya sanar da cewa an kafa kotunan tafi da gidan sassa daban-daban domin gurfanar da waɗanda suka gaza biyayya ga wannan doka. Ana dai gudanar da tsaftar muhalli ta ƙarshen wata daga ƙarfe 7 na safe zuwa 10 na safiyar ƙarshen kowace asabaci ta wata kenan. Kwamishinan ya kuma buƙaci iyaye da su hana 'ya'ya su buga ƙwallon ƙafa titina a lokacin tsaftar muhallin, maimakon haka su kasance a gida tare da tsaftace muhallansu. Shin ko kun san cewar cutar tsinkewar jini, wato hemophilia, na ɗaya daga cikin matsalolin da lafiya da suka fi tsada wajen kulawa a duniya, inda adadin kuɗin magani ke iya kaiwa akalla naira miliyan 1? Cutar dai matsalar jini ce da ake samun ta daga ƙwayoyin halitta sakamakon tsinkewar jini. Yawanci ana gadon ta daga uwa zuwa ɗanta. Yayin da ƙwararrun likitoci ke ankar da damuwa kan cutar da matsalar jini da ke iya kaiwa ga kisa a jihar Kano, wakilin Mabuto Kiristofa ya zanta da wasu daga cikin masu fama da wannan larura, kuma sun ba da bayanai da dama da ba sani ba yayin da suke ci gaba da fafutukar ganin sun tsira da rayuwarsu. Ga Kamaluddin Muhammad da ci gaban rahoton nasa.
Maryam Abdulrahman ta gaza ɓoye damuwar da take ciki lokacin da wakilin ya same ta a sashen kula da cututtukan jini a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Jaririnta ɗan watanni 6 ya kamu da cutar hemophilia, wani ciwo da ke sanya zubar da jini, sannan ba su da kuɗin jinya sama da naira miliyan 1.
Yana ta kuka, mun yi tunanin ciwon ciki ne, sai na cire mishi pampers haka cikin dare, sai na ga jini a pampers ɗin shi. Sai aka ce mana mu tafi nan asibitin. Kafin mu zo ma jinin shi ya kusa ƙarewa, sai da aka mishi ƙarin jini. Kan shi ya kumbura, sai aka tura mu brain scan, sai aka ce hemophilia ne. Sun ce akwai wani allura da za a mishi, alluran tana da tsada ne sosai.
Shi ma wani Muhammad Muhammad mai shekaru 11 da ke zaune a Zurot na buƙatar sauya masa ƙoƙon gwiwa da kuɗin ya kai har naira miliyan 4 zuwa naira miliyan 9 sakamakon wannan cutar. Ya samu wannan matsalar ne saboda yawan zubar jini a gaɓoɓin ƙafarsa wanda cutar ta haifar.
In ciwon ya tashi, sai mai kwana da kwanaki ba na samun bacci saboda ciwon yana min ciwo sosai. Ina fama da ciwon kai, ciwon kai yana hana ni gani, sai mai kwana da kwanaki ba na gani. Sai ciwon kafa, ita ma tana hana ni tafiya, wacce take sa ni nake tafiya da crutches.
Masu ɗauke da wannan cuta na fuskantar matsaloli na yawan zubar da jini. Hanyar da ta dace wajen magance cutar mai saurin kisa ita ce ta hanyar yin allura domin maye gurbin sinadarin protein da aka rasa a jini, a cewar ƙwararrun likitoci. Sai dai iyayen Abdulrahman da na Muhammad ba za su iya ba. Wani ƙwararren likita a sashen kula da cututtukan jini a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, Dr. Dalhatu Gwarzo, ya ce allurar hemophilia na kamawa daga naira miliyan 1 zuwa naira miliyan 4 akan kowace allura. Wasu lokuta ma marasa lafiya na buƙatar alluran guda bakwai a kowanne mako, wanda farashinsu ya kai naira miliyan 10.
Wani lokacin ba tare da ma ya buge ko ya ji ciwo ba, sai ya dinga zubar da jini. Sinadaran da ba su da su a cikin jikinsu, Bature ya yi su a cikin allura, amma sai dai suna da matuƙar tsada. Allura ƙwaya ɗaya takan kai miliyan 1, kuma ba wai kawai guda ɗaya za a yi ba, lokacin sai allura ƙwaya biyu uku za a yaro kaciya, sai ka ga ana buƙatar allura da ta kai miliyan 3 zuwa miliyan 4.
Sakamakon tsadar allurar ta sa gidauniyar hemophilia ta duniya ta hannun gidauniyar hemophilia ta nan ƙasar ta fara ba da alluran kyauta a shekara ta 2010 domin rage wa iyaye nauyi. Sai an yi wa kowanne majinyaci rijista a matsayin memba na gidauniyar hemophilia kafin samun allurar kyauta a lokacin da yake fama da cutar. Dr. Gwarzo ya ce asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ya samu allurar ta kyauta wanda kudinta ya haura naira biliyan 1. Amma ya nuna damuwarsa kan jinkirin da ake fuskanta wajen samun tallafin.
Ina san a Kano kaɗai mun karɓi allura ta kan biliyan 1 gaskiya. Wani lokacin ma kafin alluran ta zo inda mara lafiya yake, wani lokacin ta kan ɗau lokaci, wani lokacin ma kuma matsalolin daga gwamnati ne kafin a bamu clearance alluran ta shigo port, kafin ka samu clearance na NAFDAC, na custom, har kuma a zo a raba ragowar asibitocin da suke ƙasa.
Mahaifiyar Muhammad Muhammad, Zainab Hamza, da ba ta da kuɗin sayan allurar, ta bayyana cewa ɗanta ya ci gajiyar wannan allura ta kyauta.
World Federation su suke ba mu maganin kyauta, tunda in kai zaka siya, gaskiya ba za ka iya affording din siya ba. Alhamdulillah, gaskiya in dai da magani zaka gani komai yana zuwa da sauƙi.
Domin kare yaduwar cutar, shugaban sashen kula da cututtukan jini a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, Dr. Ibrahim Musa, ya ce dole ne ma'aurata su guji auren mutane da ke da tarihin wannan cuta ta jini.
Akwai 'ya'ya da aka haifa a gidan masu hemophilia. In za ka aura, to in ka damu ba ka son ka haifi ɗa mai hemophilia, sai ka ce bara ka yi gwajin wannan matar. Kaga test ne da yake da tsada, ba kamar ka ce za ka yi gwajin sickle cell ba da za ka ba da 'yan naira 1,000, 2,000 a yi maka.
Bayanai daga ƙungiyar masu fama da cutar ta duniya na nuna cewa akwai mutane 815,100 da suke fama da cutar a duniya. Kana daga cikin wannan ƙididdiga, 347,026 ne kawai aka tabbatar suna ɗauke da ita, yayin da 276,900 ke fama da cutar hemophilia mai tsanani. A nan Najeriya, an kiyasta cewa kimanin mutane 20,000 ne ke ɗauke da cutar ta hemophilia, duk da cewa ƙasar na da adadin masu ɗauke da cutar guda 1,000 ne kacal a hukumance, inda akasarin waɗanda ke ɗauke da cutar ke jihohin Lagos, Kano da kuma jihar Kaduna. Masana dai na ganin cewa bibiyar tarihin lafiyar iyalin wadda kowace zaka aura na ɗaya daga cikin matakan kariya don gujewa kamuwa da cutar.
To sai mu ce Allah kyauta. Za a iya sauran labaran nan kai tsayin zaka a shafinmu na Facebook kan Arewa Radio 93.1. Nan gaba kaɗan za mu leƙa ga ƙasashen ƙetare. Madalla, barka dawo daga sashen talla, kuma labaran zai dora inda wasu rahotanni ke bayyana cewar kimanin ma'aikatan bankin Najeriya 200 ne aka kore su daga aiki a jiya. Wannan da ya ƙari ne akan ma'aikata 177 da bankin ya sallama daga bakin aiki kenan daga tsakanin ranar 15 ga watan Maris ɗin bana da kuma 11 ga watan Afrilun 2024.
Gwamnatin tarayya ta ce Najeriya ta samu nasarar tara megawatt 5,000 na hasken lantarki a cikin watan Mayun nan. Ministan lantarki, wanda ya bayyana haka a Abuja yayin taron ma'aikatu da ke shiryawa kenan domin zayyana nasarar da gwamnati mai ci ta samu a cikin shekara ɗaya, ya ce wannan ne karan farko da aka samu irin wannan nasara a cikin shekaru 3. A cewar sa, burin ma'aikatarsa shine ganin an samu megawatt 6,000 na lantarki kafin ƙarshen shekarar da muke ciki. To a ƙetare, ƙungiyar Tarayyar Turai ta yi Allah wadda da matakan da Rashi ta ɗauka na shirya alamomin da ke kan iyakarta da ƙasar Estonia a kogin Nava. Hukumomin ƙasar Estonia sun ce an cire alamomi guda 24 daga cikin 50 da aka sanya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Darajar naira ta sake sauka bayan da aka canzar da ita kan naira 1,510 kan kowace dala ɗaya a ranar Juma'a. Yanzu haka darajar naira ta sauka da kaso 0.33% da kwatanta da yadda aka musayar da ita kan naira 1,500 da naira 5 a bisa farashi na hukuma. Takardar naira ta dan samu armashi bayan da aka canzar da ita kan naira 1,482 da kwabo 81 kan kowace dala ɗaya.
Za ku saurari labarin wasanni.
Mai horas da Super Eagles George Finidi ya fitar da sunayen wasa 23 da su buga wasan farko na ƙungiyar a matsayinsa na kocin Super Eagles. Hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa ce ta fitar da jerin sunan a ranar Juma'a. Tawagar za ta kara da Jamhuriyar Benin da Afirka ta Kudu a wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya na shekarar 2026. Daga cikin jerin sunayen wasan sun hada da Ademola Lookman da Victor Osimhen, sai Victor Boniface da Stelvin Basi da Semi Ajayi da dai sauransu. Ran katakab labaran barka da asuba sun kammala, sai dai kafin mai sallama ga bitar kanunsu. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya jagoranci raka Sarki Sunusi fadar masarautar Kano a tsakiyar daren jiya. Kwankwaso ya ce ba shi ne ba da umarnin mai da Malam Muhammadu Sanusi na biyu kan matsayin sarkin Kano ba. Mai horas da Super Eagles ya fitar da jerin sunayen wasan da za su kara da ƙasar Afirka ta Kudu da Jamhuriyar Benin. Sannan a ƙetare, Tarayyar Turai ta yi Allah wadai da matakan da Rashi ke ɗauka na cire alamomin da suka raba iyakarta da ƙasar Estonia. Carbin kwai jan ƙasa mai nutsuwa. Carbin kwai jan ƙasa mai nutsuwa, karin maganar kenan a wannan rana ta Asabar. A madadin Sandra Kawai ta tsara labaran, sai kuma Kamaluddin da ya sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, barka da sahiya.